محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 13 a sharhi da muke gabatar ma kula targhib, hadisai na targhib wa tarhib, littafin al-imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala. Za mu karanta hadisi na shida a yau insha Allah, yana shafi na 13. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan niyyar mutum a kiyama. Hadisin yana ɗauke da bayani akan niyyar mutum a ranar kiyama. An Aisha radiyallahu anha, an karbo hadisin daga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qalat, tace qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, yaghzu jayshun al-ka'bata, wata rundunar mayaka za ta kawo yaƙi ga Ka'aba. Wato nan gaba za a samu wata runduna ta mayaka waɗanda za su taho da yaƙi garin Makka, don a garin Makka ne Ka'aba take. Fa'iza kanu bi baida min al-ardi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan sun kasance a wani fili na ƙasa, a wani daji, malamai suna cewa albaida'u kullu ardin malsa ala shay'a biha, duk wata ƙasa da ta zama rairayi wanda babu shuka babu komai a wannan ƙasar, ita ce ake kira albaida'u da larabci. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan runduna da za ta kawo yaƙi garin Makka, idan ta iso wani fili, wani daji, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za a nutsar da na farkonsu da kuma na ƙarshensu. Wato Annabi yana cewa Allah maɗaukaki zai nutsar da waɗannan mayaka a cikin ƙasa. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, qalat Aisha, tace qultu, sai nace, ya Rasulullah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, ta yaya za a nutsar da na farkonsu da kuma na ƙarshensu, wa fihim aswaquhum, alhali cikinsu akwai 'yan kasuwa, ba wai kasuwanni ba ne, haka malaman hadisi suke fassarawa. Wato daga cikinsu akwai 'yan kasuwa, ma'ana ahlu aswaqihim, shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aswaquhum kai tsaye. Wato daga cikin waɗannan mayaka hanya ta haɗa su da 'yan kasuwa, hanya guda suka ɗauka na zuwa garin Makka. To amma da Allah maɗaukaki ya tashi nutsar da waɗannan mayaƙan, bai bar waɗannan 'yan kasuwan ba. Wato shine Aisha take cewa, ta yaya Allah Tabaraka wa ta'ala zai nutsar da na farkonsu da na ƙarshensu, wa fihim aswaquhum, alhali a cikinsu akwai 'yan kasuwa, wa man laysa minhum, akwai ma wanda baya tare da su, shi ma hanya ce kadai ta hada shi da su. Akwai wanda hanya ce kadai ta hada shi da su, saboda haka da Allah madaukake ya tashi hallaka su sai ya hada da shi. Yani man rafaqahum wa lam yaqsid muwafaqatahum, akwai wanda yana tafi tare da su amma bayi da manufa irin tasu, amma gashi Allah madaukake ya hada su gaba da ya halaka. Duk da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaita kalmarsa. Manzon Allah ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za a nutsar da na farkon su da na ƙarshen su. Sai manzon Allah ya ce thumma yub'asuna ala niyyatihim. To.
Sannan Allah tabaraka ta'ala zai tada su akan niyoyinsu. Yub'asuna, za a tada su a kiyama. Idan za a tada su a kiyama, za a tada waɗannan mutane ala niyyatihim, akan niyoyinsu. Akwai bayanai kamar kashi biyar da ya kamata mu gabatar ma wannan hadisi. Bayani na farko, wato shi wannan hadisin yana Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a babuka guda biyu. Akwai babin da ya yi masa suna babu ma zukira fil aswaqi, shine hadisi na 2012. To sannan akwai babu hadimil Ka'aba. Akwai babi musamman da al-Imam Bukhari yayi littafin sa al-Jami'u Sahih, wanda ya ce babi game da rusa Ka'aba. To sai kawo wannan hadisin mu'allakan biduni isnadin, shine ya zo kafin hadisi na 1595. Hadisin yana Sahihu Muslim, saboda haka hadisin muttafaqun alai. Yana Sahihu Muslim, babul khasf bil jaysh alladhi ya'ummu al baita. Babin da al-Imam Muslim ya yi wannan hadisin shine za a nutsar da wata runduna wacce ta yi nufin rusa Ka'aba, wacce ta doshi Ka'aba. Wannan runduna Allah maɗaukaki zai nutsar da ita a cikin ƙasa nan gaba. Shine hadisi na 2884. Wato a riwaya ta al-Imam Muslim, abin da Aisha ta ce, Allah ya kara mata yarda, ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance yana barci, abasa Rasulullahi fi manami, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasa da hannunsa alhali yana cikin bacci. Wato kamar manzon Allah yana mafarki, sai aka ga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana motsi kamar zai kama abu, kamar zai tura abu, kamar ya akudu shay'an aw yadfa'uhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance kuma iyalansa suna kallon shi. Wannan riwaya kenan ta al-Imam Muslim. Aisha ta ce fa kunna, a lokacin da manzon Allah ya farka sai muka ce, ya Rasulullah, sana'ta shay'an fi manamika, kayi wani abu a cikin barcinka a yau, lam takun taf'aluhu, baka taba aikata irin wannan abin ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san abin da ya aikata, saboda barcin manzon Allah, mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin namu ba ne. Mafarkin manzon Allah wahayi ne, saboda haka yasa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafarkinsa ya sani. Tana tambayansa sai manzon Allah ya ce al'ajab, wani abin mamaki ne. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa wani abin mamaki a wannan mafarkin. Inna nasan min ummati, akwai wasu mutane daga cikin al'ummata. Wannan shi ya nuna cewa masu ƙoƙarin su tafi Ka'aba ɗin nan musulmai ne ba kafirai ba ne, saboda wannan kalmar ta manzon Allah, inna nasan min ummati, lallai wasu mutane ne daga cikin al'ummata, ya ummuna bil baiti bi rajulin min Quraish. Harka ta siyasa, harka ta mulki, saboda wani mutum da yake cikin Qurayshawa, a dalilin wannan mutumin wannan rundunar za ta tafi Makka. Qad laja'a bil baiti, shi wannan mutumin ya nemi mafaka a jikin Ka'aba, ya nemi mafaka a jikin Ka'aba. Amma duk da haka wannan rundunar bata bar shi ba, sun doshi Ka'aba, sun doshi Makka, akan cewa dole sai sun kama wannan mutumi, ko kuwa dole sai sun yi yaki, ko da kuwa zai kai ga arusa Ka'aba ne. Hatta idza kanu bil baida, sai Allah ya ƙyale su har sai da suka iso wani daji, wani sararin fili na sahara, ko sifa bihi, sai Allah ya nutsar da su. Wato ƙasa sai ta yi girgiza, waɗannan mayaƙa suka nutse gaba ɗayansu. Fakunna, sai muka ce, ya Rasulallah, in ji Aisha, inna tariqa qad yajma'u an-nasa, Ai ita hanya tana haɗa mutane da yawa. Alal misali, mota guda ce, amma za ka tara waɗanda ke cikin motar nan manufofinsu daban-daban ne. Shi ne Aisha take cewa hanya tana haɗa mutane manufofinsu daban-daban. Sai annabi ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Fihimul mustabsir, daga cikinsu akwai mai ra'ayin ya yaƙi garin Makka, da ra'ayi ya taho Makka ɗin, shine al-mustabsir, al-mustabinu lidhalika al-qasid liqitalihi. Ya taho da nufin lallai yana daga cikin waɗannan mayaka waɗanda za a yaƙi Ka'aba ɗin. Dama abin da ya kawo shi Makka kenan, da nufin yaƙin, shine al-mustabsir. Wal majbur, sannan akwai wanda tilasta shi akai, soja ne ba da niyyarsa ba, baya son yaƙin, amma an tilasta shi sai ya tafi. Wa Ibnu sabil, sannan akwai matafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai saliku tariqi ma'ahum wa laysa minhu, akwai wanda hanya ɗaya ce ta hada su, shi bai taho da nufin ma a yaki da shi ba, amma duk da haka sai manzon Allah ya ce yahlikuna mahlakan wahidan, za su hallaka, hallaka wadda Allah zai musu guda ɗaya ce a lokaci guda, gaba ɗayan su za su mutu. Wa yasduruna masadira shatta, amma za su firfito fitowar da za su yi daban-daban ce. Mutuwa dai iri ɗaya ce, lokaci guda Allah zai hallaka su, amma fitowansu kowa zai fito da irin manufarsa. Shi yasa annabi ya fassara wannan magana a ƙarshen hadisin. Manzon Allah sai ya ce yab'athuhumullahu ala niyyatihim, Allah zai tada su daga kaburbura akan niyoyinsu. Wannan ita ce riwayar al-Imam Muslim, kuma duk hadisin dai abu guda yake magana akai. An samu waɗanda suka tafi Makka da nufin yaƙi, kuma Allah ya nutsar da su. To abin da ya kamata mu sani, ba Aisha ce kaɗai ta rawaito hadisin nan daga manzon Allah ba. Matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun rawaito hadisin nan, matan daban-daban. Ita Aisha matar manzon Allah ce, Allah ya kara mata yarda. Shi al-Imam Muslim cikin hikimar Allah sai ya jera hadisan a wuri guda, ya jera hadisan wasu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan babin al-Imam Muslim ya fara kawo hadisi na 2883 kafin wanda muka karanta, kafin na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Yana babi guda, babul khasfi bil jaysh alladhi ya'ummu al baita, hadisin Abdullah bin Safwan al-Jumahi. Abdullah bin Safwan al-Jumahi ya ba da labari, ya ce akhbaratni Hafsatu, Hafsa matar manzon Allah ta bani labari. Kaga Aisha matar manzon Allah ce, Hafsa ita ma matar manzon Allah ce. Annaha sami'atin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Hafsa tace ta ji annabi ya kula yana cewa la ya ummanna hadha albayta jayshun yaghzunahu. Wannan hadisin yana sahihu Muslim, shine ma hadisi da ya zo kafin hadisin Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai wata runduna za ta doshi wannan ɗakin Ka'aba da nufin yaƙarsa. Kaga annabi ya tabbatar da yaƙin da aka zo an yi ne da nufin a yaƙi Ka'aba. Amma a riwayar Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ummuna bil baiti bi rajulin min Quraish, wani mutum ne daga cikin Quraishawa, a dalilinsa ya sa waɗannan mayaka suka taho Makka. Me ya kawo su? Shi wannan mutumin annabi ya ce qad laja'a bil baiti, ya nemi mafaka a jikin Ka'aba. Amma a hadisin Hafsa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da waɗannan mutane sun yaƙi Ka'aba ne. Me yasa annabi ya ce sun yaƙi Ka'aba? Saboda ita garin, shi garin Makka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta yaƙinsa tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Tun daga ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa, Allah Maɗaukaki ya haramta yaƙi a garin Makka. Saboda haka duk mutumin da ya tafi yaƙi Makka, duk wata manufarsa ana ƙaddara ya tafi ya yaƙi Ka'aba ne kawai. Ko da a ce ya tafi yaƙi da wani mutum ne, tun da yaƙi a garin gaba ɗayansa haramun ne.
Don haka a hadisin Hafsa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hatta idza kanu bi baida'a min al-ardi, har sai sun iso wani sararin fili na daji, yukhsafu bi awwalihim, za a nutsar da na farkonsu, wa yunadi awwaluhum akhirahum, na farkonsu za su riƙa kiran na ƙarshensu, thumma yukhsafu bihim, sai su ma a nutsar da su. Kaga kenan ba a lokaci ɗaya Allah zai nutsar da su ba, zai nutsar da waɗannan, sannan waɗancan ragowar su ma Allah maɗaukaki ya hallaka su. Manzon Allah ya ce fala yabqa illa ash-sharidu alladhi yukhbiru anhu, babu wanda zai saura sai wani mutum da ya gudu mutum ɗaya, shi ma abin da ya sa Allah ya bar shi saboda ya ba da labarinsu. Allah ya bar shi ne don ya ba da labarinsu, domin shi ne yake da sanin manufar waɗannan mayaƙan. Me yasa Allah ya hallaka su? Manufarsu ita ce su je yaƙi garin Makka. To a lokacin da Hafsa ta gaya ma Abdullahi bin Safwan al-Jumahi wannan hadisin, sai ya ce ashhadu, lokacin da yake karantar da hadisin shi ma wanda aka karanta masa yake cewa ashhadu alayka annaka lam takzib ala Hafsa, ina shaida Allah, ina shaida, ina kafa shaidar Allah, na tabbata baka yi ma Hafsa ƙarya ba. Wa ashhadu ala Hafsata annaha lam takzib ala nabiyyi, kuma ina shaidar da Allah cewa Hafsa bata yi wa manzon Allah ƙarya ba. To kaga kenan an samu mata biyu na manzon Allah waɗanda sun tabbatar da wannan labari, ko ba su kadai ba ne. Wannan hadisin ma na ita Hafsa shine hadisin da malamai, wasu daga cikin malaman hadisi suke muhawara a kanta, saboda a lokacin da aka ruwaito hadisin labarin yake gwada kamar a wannan lokaci ita Hafsa ta riga ta rasu, Allah ya kara mata yarda. Kuma hakika hadisin kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya faɗa, hadisi ne wanda ya tabbata ya inganta. Akwai riwayar al-Imam Muslim har yanzu bayan wancan riwayar da ya kawo, hadisin Abdullah ibn Safwan an ummil mu'minin anna Rasulullahi qala, manzon Allah a wannan riwayar yake cewa sayaudu bi hadha al-bayt ya'ni al-Ka'ba qaumun laysat lahum mana'a. Nan gaba wasu mutane za su zo cikin Ka'aba waɗanda suka rasa kariya, ba su da kariya, wala adadin ba su da yawa, wala uddatun ba su da makamai, babu tanadi. Wato kenan za a samu rikici irin na siyasa. Wannan ɓangare ba su da yawa, ba su da makami, sannan ba su da masu taimakonsu. Saboda haka suka ga cewar babu inda za su tafi neman mafaka sai ɗakin Ka'aba. Yub'athu ilaihim jaishun, sai a turo musu rundunar mayaka waɗanda za su yaƙe su. Hatta idza kanu bi bayda'a min al-ardi, har sai sun iso wani fili, khusifa bihim, sai Allah ya nutsar da su. Wanda ya ruwaito hadisin ya ce a lokacin an samu rikicin siyasa a tsakanin mutanen Sham da kuma Abdullah bin Zubair, Allah ya kara masa yarda, wanda sahabin manzon Allah ne. Abdullah bin Zubair ya nemi mafaka a garin Makka, ɗakin Ka'aba. Amma duk da haka sojojin Alhajjaj bin Yusuf sun taho, wanda dalilin haka ya rasa ransa. To a lokacin da yake karanta wannan hadisin, dan abin ya tabbata babu shakka, sai ya ce amma wallahi ma huwa bi hadha al-jaysh, wannan runduna da ta zo Makka da nufin yaƙar Abdullah bin Zubair, na rantse da Allah ba ita ce manzon Allah yake magana a kanta ba. Saboda haka ita ba a nutsar da ita ba. Amma babu shakka a zamanin Abdullah bin Zubair aka samu rikicin siyasa, wanda a dalilin haka Abdullah bin Zubair ya rasa ransa, Allah ya kara masa yarda. To sai mace ta uku daga cikin matan manzon Allah, ita ce Safiya Ummul mu'minin. Safiya, Allah ya kara mata yarda, qalat, take ba da labari, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yantahi nasu min gazwi hadha albayt, mutane ba za su bar yaƙar wannan ɗakin ba. Ashe kenan kaga Annabi ya tabbatar mana za a yi ta ƙoƙarin yaƙar Ka'aba, za a yi ta yi akai akai. Annabi ya faɗi wannan.
La yantahi nasu an gazwi hadha albayti, mutane ba za su bari, ba za su gushe ba, ba za su hannu ba game da yakar wannan ɗakin, hatta yagzu jaishun, hatta yagzu jaishun, har sai wani runduna, har sai wata runduna ta kawo yaki ga Ka'aba, hatta idza kanu bil baida min al ardi khusifa bihim, kamar yadda ya taho a cikin hadisin Aisha da kuma hadisin Hafsa, Allah ya kara musu yarda. Allah zai bari sai sun iso wani fili sai ya nutsar da su, bi awwalihim wa akhirihim. Manzon Allah ya ce za a nutsar da na farko da na ƙarshe, sai ka ce na tsakiya fa, sai annabi ya ce walam yanju awsatuhum, walam yanju awsatuhum, na tsakiyan ma ba su tsira ba. Wato da annabi ya ce da na farko da na ƙarshe, za ka ɗauka to akwai na tsakiya waɗanda za su tsira, sai manzon Allah ya ce a'a, na tsakiyan ma ba su tsira ba. Wato hikimar magana ce, babu wanda zai tsira a cikin waɗannan mayaƙan. To Hafsa ta Safiya, wannan riwayar ta Safiya, sai ita Safiya ta ce kuntu, sai nace ya Rasulullah, faman kariha minhum, to wanda bai so yaƙin ba fa, gashi kuma an hallaka haddashi. A riwayar al-Imam Ibn Majah, hadisin Safiya yana sunan Tirmizi, yana sunan Ibn Majah. A riwayar Ibn Majah kuma take fa in kana fihim man yakrahu, ya Rasulullah, idan ya zama a cikin waɗannan mutane akwai wanda bai so yaƙin ba fa, kada sai manzon Allah ya ce ya ba'asuhumullahu ala ma fi anfusihim, Allah zai tada su ne akan abin da ke cikin rayukansu. Kaga kenan dai Allah zai tada mutane ne akan niyoyinsu. Don haka hadisin yana sahihu Tirmizi, hadisi na 2184, sahihu Ibn Majah hadisi na 3301, da silsilatu sahiha hadisi na 2432. To waɗannan mata uku kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da hadisin Safiya shine baya sahihu Muslim. Mace ta huɗu ita ce Ummu Salama, Ummul mu'minin, Allah ya kara mata yarda. Hadisin ta yana sahihu Muslim, shine hadisi na 2882, hadisin da Ubaidullah bin al-Qibtiyya ya ba da labari. دخل الحارث بن أبي ربيعة وعبد الله بن صفوان وأنا معهما. Yace akwai wasu tabi'ai mutane biyu, Al-Haris bin Abi Rabi'a, Abdullah bin Safwan, suka shiga wajen Ummu Salama, kuma ni ma ina tare da su. Kaga mutum uku kenan. Wannan bayan rasuwar manzon Allah, saboda matan annabi suna ta karantarwa, tabi'ai za su shigo a karantar da su su fita. Waɗannan tabi'ai mutum uku sun shigo wajen Ummu Salama, fa sa'alaha anil jaysh alladhi yuqsafu bih, suka mata tambaya game da wannan hadisi. Ya Ummul mu'minin, menene labarin rundunar da aka ce za ta tafi yaƙi Makka kuma Allah zai nutsar da su? To daidai lokacin ayyam Abdullahi bin Zubair kenan. Wani lokacin Abdullahi bin Zubair yana rikicin siyasa da Banu Umayya, daidai wannan lokaci sai ta ce ya uzu a'idun bil baiti, babu shakka manzon Allah ya taɓa faɗa. Ta ce babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗa, ya ce za a samu wani mutum wanda zai nemi mafaka a cikin Ka'aba, zai tafi Ka'aba saboda yana neman mafaka. Fa yub'asu ilaihi ba'su, sai a tura masa wata rundunar mayaka. Fa idza kanu bi bayda min al-ardi usifa bihim, sai sun iso wani daji sai Allah maɗaukaki ya nutsar da wannan rundunar. Ummu Salama ta ce fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, kaifa biman kana karihan, to yaya kuma ga mutumin da ya zama bai so hakan ba? Dan yaƙi yana haɗa sojoji kashi biyu, akwai sojan da baya so amma dai tafiyar an yi da shi. Sai manzon Allah ya ce yukhsafu bihim bihi ma'ahu, za a nutsar har da shi, za a nutsar da su yana tare da su. Walakinahu yub'athu yawmal qiyamati ala niyyatihi, to sai dai za a tada shi a kiyama akan niyyarsa.
Waɗannan hadisai da muka karanta dukkansu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rawaito, ga Aisha, ga Hafsa, ga Safiya, ga Ummu Salama. Na'am, Ummu Salama ita ce ake maganar lokacin rikicin Abdullahi bin Zubair aibata, kuma hadisin ya inganta. Waɗannan hadisai gaba ɗaya sun inganta daga manzon Allah. Al-Imam an-Nawawi a sharhu sahih Muslim da yake sharhin waɗannan hadisin yana juz'i na 18 shafi na 5, ya ce wa fi hadal hadis, shi wannan hadisin min al-fiqh, daga cikin wato abin da muke fahimta, abin da yake karantarwa, at-taba'ud min ahli zulmi, shine musulmi yayi iya ƙoƙarin sa ya nisanci azzalumai. Musulmi yayi iya ƙoƙarin sa ya nisanci masu zalunci. Wa tahdhiru min mujalasati, wato wannan shi ke nuna mana ya kamata mutum ya kiyaye zama da azzalumi. Wa mujalasatil bugati wa nahwihim min al-mubtilin, da zama da yan tawaye, da zama da waɗanda ka tabbata ko dai barayi ne ko yan fashi ko mutanen banza. Me dalili? Li alla yanalahu ma yu'aqabuna bihi, don kuwa idan Allah ya tashi saukar da azaba ga waɗannan ba zai rage maka ba. Wannan hadisin yana karantar da mu wannan, in ji al-Imam an-Nawawi, kuma haka ne. Shi yasa duka matan annabi in ka duba kusan kowace mace sai da ta tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ai akwai wanda dan kasuwa ne ma hanya ta hada su, a kenan akwai buƙatar ko mota zaka shiga ka rinka duba abokan zama. Amma ka shiga mota kaga direban ya ɗauko kwalban giya zai sha, daga cewa ba komai mu tafi, yanzu ne ma zai samu hankali. In motar ta tuntsire kaga ba abin da zaka ce ma Allah, baka da uzuri. Saboda haka mutum ya riƙa lura da abokan zama, abokan tafiya, abokan hulɗa. Don haka Aisha take cewa, ya Rasulallah, akwai fa 'yan kasuwa hanya ta haɗa su, tafiya kuke sai kaga wannan motar ma baka gamsu da ita ba, ya kamata ka sauka, ai motocin su kare ba, ka nemi wata. Domin idan Allah ya tashi saukar da uquba ga azzalimi baya ragarma wanda yake tare da su. Wa fihi anna man kassara sawada qaumin, sannan waɗannan hadisai suna karantar da mu duk mutumin da ya ƙara yawan wata jama'a, jara alaihi hukmuhum, ana hukunta shi da halinsu. Idan ka ƙara ma wata jama'a ƙarfi, kamar misali majalisi ne na mutanen banza sai ka zauna tare da su, to hukuncinsu yana hawa kanka. Yani fi zahiri uqubati duniya, a nan duniya kenan, a nan duniya uqubar da ta same su za ta same ka. A lahira shine mutum zai tashi akan niyyarsa, amma a nan duniya ana hukunta ku halin ku ɗaya. To wannan abin da al-Imam an-Nawawi ya faɗa haka nan shi ma Ibn Hajar ya faɗa da yake sharhin waɗannan hadisi, yana Fathul Bari mujallal na 4 shafi na 396. Ibn Hajar ya ce wal garabu kulluhu, manufar waɗannan hadisan gaba ɗaya, wato annaha istashkala wuqul azab ala man la iradata lahu fil qital. In ka dubi Aisha lokacin da Annabi ya ba da labarin abin da ya dame ta shine ya za a hallaka mutanen da ya za a hallaka mutane alhali a cikin su akwai wanda ba shi da manufa irin tasu, alladhi huwa sababul uquba, ba shi da wannan niyya ta yaƙin, domin yaƙin shine dalilin uqubar da Allah ya musu. Shine sai Ibn Hajar ya ce fa waqa al jawabu bi anna al azaba yaqa'u amman li huburi ajalihi. Idan Allah ya tashi saukar da azaba to zai saukar ne ya mamaye duka, da wanda ya jawo ta, da wanda ya jawo wannan azabar, da ma wanda bai jawo ta ba, ai ajalinsa yayi, tunda lokacin mutuwarsa yayi, shikenan sai Allah ya hada da su. Wa yub'athuna ba'da zalika ala niyyatihim, amma a lahira fa Allah zai tada mutane ne akan niyoyinsu. Yace na ɗaya, istanbata minhu malikun, ta dalilin hadisan nan al-Imam Malik ya ciro hukunci. Menene hukuncin? Uqubatu man yujalisu sharabatal khamri. Idan aka samu mutane suna shan giya, ashe a cikin su akwai sahabati ahli zulm, shi ma Yace ana gargaɗin musulmi ya kiyaye zama da azzalumai wa mujalasatihim wa taksiri sawadihim illa liman qurra fi dhalika, sai dai fa ga wanda larura kawai ta sa zai kusanci azzalumai. Na huɗu, ya taraddadu an-nazaru fi musahabati tajir li ahli al-fitna. Idan dan kasuwa ya hada hanya da fitinannu, hal hiya i'anatu lahum ala zulmihim? Shin hada hanyar da yayi da su ita ma wato taimakawa ne ga zaluncin su? Aw hiya min daruratil bashariyya, ko ya zama larura? Hanya ce ta hada ku, amma su azzalumai ne, shin kana da uzuri ko babu? Wanda shine abin da malamai suke la'akari da shi, wanda akwai waɗanda ke ganin kamar larura ce. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tada mutum akan niyyarsa, amma idan ukubar ta zo za ta hada da mutumin kirki da mutumin banza. Sai ce na biyar, thumma yu'tabaru amalu kulli wahidin bi niyyatihi, wanda babban abin da hadisin yake karantar da mu kenan. Babban abin da hadisin yake karantar da mu, ana la'akari da niyyar mutum a ranar tashin kiyama. Don haka yasa ya kamata musulmi ya riƙa kyautata niyyarsa a kowane lokaci, don baka san lokacin da mutuwa za ta zo ba. Yanzu girgizan ƙasa aka yi a ƙasar Turkiya da wasu yankuna na Syria, babu wanda ya san abin zai faru, amma ga mutane dubun dubata sun mutu. Don haka baka sani ba, kai kana ganin ka shiga gida, gidanka ne, kana ganin ai ka dawo gida saboda ka akwai zaman lafiya, alhali mutuwa za ta same ka a nan. Shi yasa da'iman musulmi ya zama a cikin shiri da kiyayewa, don bai san lokacin da Allah zai kama bawa ba. To sai abu na biyu game da wannan hadisin, ya tabbatar mana lallai mutane za su yi ta ƙoƙarin yaƙar Ka'aba. Mutane za su yi ta ƙoƙarin yaƙar Ka'aba. Kuma a wannan hadisin mun fahimta cewa musulmai ne, ba ma kafirai ba. Za a samu musulmai, za a samu kafirai, don hadisan haka suka zo da bayani. In ka lura da hadisin al-Imamu Muslim da muka karanta, manzon Allah ya ce inna nasan min ummati, wasu mutane daga cikin al'ummata. Wannan yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 3 shafin 538 ya ce fihi isharatun ila anna gazwal ka'bati sayaqa'u. Wannan magana ta manzon Allah take mana ishara da cewa yaƙar Ka'aba abu ne mai yiwuwa, za a samu waɗanda za su yaƙi Ka'aba kuma musulmai ne. Yace fa marratan yuhlikuhumullah qabla al-wusul ilaiha, akwai lokacin da Allah zai hallaka su kafin su isa. Waɗannan hadisai da muka karanta duka ya nuna cewar Allah ya hallaka mayaƙan kafin su isa Makka. Sai Ibn Hajar ya ce wa ukhra yumakkinuhum, amma akwai wasu lokutan da Allah zai ƙyale su har sai sun je Ka'abar kuma sun yi yaƙin, Allah ba zai taba su ba saboda jarabawa ce. Kar ka ɗauka wannan alkawari ne na Allah cewa ba zai ƙyale mutane su isa Ka'aba ba. A'a, a wani lokaci Allah zai hallaka masu niyyar tafiya Makka da nufin su rusa Ka'aba. A wani lokaci fa Allah zai ba su dama. Sai ce wa zahiru anna gazwal ladina yukharribunahu mutaakhirun anil ula, wanda yake nuna kamar hadisai da muka karanta suna nuna cewar waɗanda za a hallaka su, waɗanda ake hallaka su su ne farko kafin waɗanda Allah zai ƙyale. Akwai wani sarki da ake kiransa Suleiman bin Hassan al-Qirmiti. Suleiman bin Hassan al-Qirmiti yana daga mabiya aqidar Shi'a waɗanda ake kiransu al-Qaramita. Al-Qaramita mabiya Shi'a ne waɗanda suka samu ƙarfin mulki, ba ji daɗin rayuwarsu ba. Ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana daga cikin malaman da suka ba da labarin al-Qaramita a littafinsa al-Manarul Munif a shafi na 154, ya ce mulukul qaramita al-batiniyya a'da'uddin, waɗannan sarakuna masu aƙidar Shi'a maƙiyan addinin Allah ne. Fatasattaru bir rafdi wal intisab, sun lulluɓa da cewar su suna aƙidar Shi'a, su masoyan iyalan manzon Allah ne, kasban ila ahlil baiti, suna ƙarya Wato ga iyalan Annabi Muhammad. Wadanu bi dini ahli al-ilhadi, amma in ka dubi tarihin su, addinin su addini ne na barna ga addinin musulunci, barna ba na wasa ba. Wa rawwajuhu wa lam yazal amruhum zahiran, kuma Allah ya ba su dama sun yi ƙarfi a duniya a lokacin babu wani mai mulkin da ya kai su ƙarfi. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce ila an anqaza Allahu al-ummata minhum, har zuwa lokacin da Allah ya tseratar da al'ummar annabi daga sharrin waɗannan masu mulkin ta hannun mai mulkin da ake kiransa Salahuddin Yusuf bin Ayyub. A dalilin wannan Allah ya kuɓutar da mutane. Fastan qadar millatal islamiyya minhu wa abadahu. Wannan mai mulkin Salahuddin shine wanda a dalilinsa aka kawo ƙarshen shugabanci sarauta irin na alƙaramita, waɗannan masu mulki ɗin. Daga cikinsu akwai mutumin da ake kiransa Suleiman bin Hassan al-Qirmiti, yana sarautar birnin Al-Ahsa. Birnin Al-Ahsa'u yana Saudiya, ana ce masa Biladu Hajar, yana gabacin Saudiya. Tsakaninsa da birnin Riyadh kilomita 328 ne tsakaninsa, kuma yana ƙarƙashin Saudiya. A hijira ta 317, hijira ta 317, kamar shekara 1127 da suka wuce kenan, daga lokacin ya daɗe. A wannan lokaci wannan mai mulkin ya taho Makka da yaƙi, kuma Allah bai nutsar da rundunarsa ba. Shi ne sa Ibn Hajar yake cewa akwai lokacin da Allah yake nutsar da masu nufin yaƙar Makka, akwai lokacin da kuma Allah yake ba su dama. Shi wannan mai mulkin Suleiman bin Hassan al-Qirmiti yana daga cikin masu mulkin da suka yaƙi Makka, kuma Allah ya ba su dama. Tarihinsa sananne ne, duk manyan littafan tarihi in ka duba zaka gani a littafin Al-Bidayah wa Nihaya na Ibn Kasir a juz'i na 11 shafin 183, yana Tazkiratul Huffaz mujallal na farko shafin 690, Akhbaru Makka na Al-Fakihi, kusan duk littafan Akhbaru Makka, duk littafan Akhbaru Makka in ka duba zaka ga tarihi. Yana mujallal na 5 shafin 227. Misali Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 3 shafin 462 ya ce ثم من بعده في وقائع كثيرة من أعظمها، daga cikin mafi girma na ta'adi da aka yi na yaƙi da aka kai garin Makka, waqa'atul Qaramita ba'da 300, shine yaƙin da wannan sarkin Suleiman bin Hassan al-Qirmiti ya kawo garin Makka, wanda ya faru hijira ta 317. Faƙatalu minal musulmi, sun taho garin Makka suka kashe musulmai fil matafi, a wajen tawafi, man la yuhsa kasratu, yana cewa adadinsu babu wanda ya sani sai Allah. Wa qala'ul hajar al-aswad, suka tumbuke bakin dutse da yake jikin Ka'aba, fa hawwaluhu ila biladihim, suka mai da wannan dutsen kasansu. Wannan dutse da yake jikin Ka'aba wanda yake jikin rukuni, daga nan ake fara dawafi, suka cire shi daga jikin Ka'aba suka tafi da shi kasansu. Sun ma'aduhu ba'da muddatin tawila, amma daga baya sun dawo da wannan dutsen bayan an samu lokaci mai tsawon gaske. To wannan ma yana littafin Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi. Al-Imam Zahabi yayi magana a kansa, yana Tarihul Islam kuma yana Siyaru A'lamin Nubala, yana mujallal na 12 shafin 572. Sara ila Makkata, wannan sarkin ya taho garin Makka fi 700 farisin, mahaya doki mutum 700. Fastabaha alhajija kullahum fil harami, ya halatta zubar da jinin alhazai a haramin Makka. Waqtala alhajar al-aswada, ya tumbuke bakin dutsen da yake jikin Ka'aba. Wa radama Zamzama bil qatla, ya cika rijiyar Zamzam da gawayyakin musulmai. Faqatala fi sikaki Makkata wa ma haulaha, tsakanin mutanen da ke dawafi Da waɗanda ke cikin garin Makka da hanyoyi titunan Makka, sai da aka kashe zuha a 30,000, mutum 30,000 ya kashe shi wannan sarkin. Wasa zurriya, ya ɗebi yara, wa aqama bil harami sittata ayyamin, ya zauna a garin Makka sai da ya samu kwana 6. Wa aqamu bi Makkata wa baqiya al hajar al aswad indahum. Al-imam Zahabi ya ce wannan bakin dutsen na jikin Ka'aba ya zauna a birnin Al-Ahsa a wajen wannan sarkin nayyifan wa 20 sana, sai da ya samu shekara 22 yana wurinsu. Saboda haka ɗakin Ka'aba babu wannan bakin dutsen, babu wannan bakin dutsen. Idan mutane sun zo dawafi sai dai a sa hannu a ramin wannan inda dutsen yake. Sai da ya samu shekara 22, domin a hijira ta 339 suka dawo da shi. Wannan dalilin da ya sa kenan a wannan lokaci wannan dutsen ya zamanto ya farfashe, amma asalinsa dutse ne guda. To shine al-Imam Zahabi yake ba da wani abin mamaki wanda ya kamata a ce sojojin sun lura da shi, amma duk bai sa ba. Yace yuqalu halaka tahtahu ila hajara 40 jamalan, daga garin Makka zuwa yankin Hajar raƙumai 40 suka mutu ta wajen ɗaukan wannan dutsen. Ina aka ɗauki dutsen aka ɗora ma raƙumi sai ya mutu, da ya ɗan tafi nan da can sai ya ce a kawo wani raƙumi, a kawo wani raƙumi a ɗora masa dutsen, shi ma ya ɗan yi tafiya ya mutu, sai ce ku kawo wani raƙumi. Ka duba ƙeƙashewar zuciyar ɗan adam. Wannan fa ishara ce Allah yake bashi, abin nan da kake bala'i ne, amma yaƙi. Sai da ya kai wannan dutse ƙasarsa, sai da kuma dutsen ya samu shekara 22 a wannan. Ya ce falamma u'ida, a lokacin da aka tashi dawowa da shi daga cikin jikokin wannan sarkin aka samu wani. Ya ce falamma u'ida, a lokacin da aka tashi dawowa da shi daga cikin jikokin wannan sarkin aka samu wanda ya dawo da dutsen. Shi da ya mai da dutsen kamar da wasu mutane ke faɗa, malaman tarihi suna cewa nufinsa a daina ibadar da ake a Makka a koma garinsu, kuma da sunan shi musulmi ne. Ya ce amma lokacin da aka tashi dawo da wannan dutsen, falamma u'ida kana ala qu'udin da'ifin, da aka tashi dawo da wannan dutse sai aka samu wani raƙumi, wannan raƙumin tsoho kuma gajiyayye, sai aka ɗora mar wannan dutse. Amma kafin wannan raƙumin ya taho garin Makka sai Allah ya sa ya yi jiki, tafiya yake ba a tsaye ba, an ɗora mar dutsen shi kadai ya dawo da shi garin Makka, kuma kafin ya zo Makka ya yi jiki, kai ba za ka ma ɗauka tsoho ba ne. Wannan yana kitabu Ashrati Sa'a, littafin Yusuf bin Abdullahi Alwabil, littafin da duk kusan duk littafin da aka rubuta game da alamomin tashin kiyama zaka ga an kawo mas'ala ta rusa Ka'aba. To shi ma Yusuf bin Abdullahi Alwabil ya kawo a littafin kitabu Ashratu Sa'a, yana daga cikin littafai mafi kyau waɗanda suka yi magana game da ingantattun hadisai da suka tabbatar da alamomin tashin kiyama. Yace wa qad hadasa al-qitalu fi Makka marratin adida, ya ce kuma ba wannan kadai ba ne, an samu yaƙe-yaƙe a garin Makka karo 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 bayan karo, wato an samu lokuta masu yawa, an samu lokuta da yawa waɗanda mutane suka yi ƙoƙarin kai hari garin Makka. Shine ya ce wa a'zamu ma waqa'a, amma mafi girman wanda ya auku wato shine labarin wannan sarki da aka samu na al-Qaramita fil qarni salif ila ar-rabi' al-hijri, wanda ya auku a tsakanin hijira ta 300 zuwa hijira ta 400, haisu qutilul muslimina fil matafi, wanda wannan ya tabbata babu shakka malaman tarihi sun faɗa an kashe mutane a wajen dawafi bila adadi, amma dai daga baya an dawo da wannan dutse a garin Makka. To wannan labarin shi yake baka misali da cewar kamar yadda manzon Allah ya faɗa, an samu wata runduna wanda Allah madaukake nutsar da ita, ba duka rundunonin ba ne, ba dukansu ba ne. Akwai rundunar da ta samu damar zuwa Makka din, Kuma ta yi ta'adi ga musulmai, Allah bai nutsar da ita ba. Wannan ya tabbata a cikin littafin tarihi. Sai bayani na uku, wannan muna magana ne akan musulmai, saboda duk hadisan nan da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam babu inda ya nuna cewa kafiri ne zai. To amma don haka yasa Imam Bukhari yayi babi musamman akan rusa Ka'aba. Babu shakka kafin ƙarshen zamani za a rusa Ka'aba. Waje fi takhribil Ka'aba a hadisin, babu shakka akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah game da rusa Ka'aba a ƙarshen zamani. Waɗannan hadisai suna Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, hadisai ne ingantattu. Daga cikinsu akwai hadisin Abu Huraira wanda shine yafi yawa, yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Hajji. A babin da al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Aisha ɗin nan, wannan babin ya kawo hadisin Abu Huraira. Saboda haka yasa al-Imam Bukhari ya babin suna babu hadmil Ka'aba, babi game da rusa Ka'aba, shine hadisi na 1591. Kuma al-Imam Muslim ya rawaito shi, yana Ashratu Sa'a, hadisi na 2909, yana Sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 4302 da kuma 4309, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 772. Hadisin Abu Hurairah shine wanda yafi inganci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yukharribul Ka'aba, akwai wanda zai rusa Ka'aba. Sai manzon Allah ya siffanta shi ya ce rusu waiqatayn min al-Habasha, wani mutum ne mai siraran kafafu, yana da siraran kwabri. Shi yasa manzon Allah ya ce as-suwaiqataini tasgiru saqin, wato lahu saqani daqiqani, yana da kwabri amma sirara, wato mutum ne wanda yake kumama. Kamar manzon Allah yana nuna cewa wanda zai rusa Ka'aba ba wani ƙato ba ne. Manzon Allah ya ce wani mutum ne mai siraran kwabri. Sai manzon Allah ya ce min al-Habasha, kuma daga Habasha ma zai zo, in ji Annabi Muhammad. Wannan hadisi muttafaqun alai, ya tabbata daga bakin manzon Allah. Akwai riwaya da ta zo ta hadisin Abu Hurairah ɗin nan bi atamma min hadha siyaq. Manzon Allah ya ce yubayi'u lirrajuli bayna ar-rukni wal maqam wa lan yastahil hadha al-bayt illa ahluhu. Manzon Allah ya ce da farko ya ce babu waɗanda za su halatta keta hurumin Ka'aba sai musulmai. Haka Annabi ya faɗa. Kaga kenan ka kwantar da hankalinka ma in kana tunanin kafiri ne zai kawo yaki garin Makka ba. Manzon Allah ya ce lan yastahilla, bima la ba la ya ce ba, lan yastahilla hadha baita illa ahluhu. Babu waɗanda za su keta hurumin Ka'aba sai musulmai, wato sai dai majibantan Ka'aba din. Majibantan Ka'aba ko ai musulmai ne. Wato babu waɗanda za su tozarta Ka'aba, su wulaƙanta Ka'aba sai musulmai. Kamar misali labarin wannan mutumin da muka bayar, kaga yana korafin shi musulmi ne, amma ga ta'adin da yawa addinin musulunci. Shine sai manzon Allah ya ce fa idza stahalluhu, to da zaran musulmai sun keta hurumin Ka'aba, fala tas'al an halakatil arabi. Sai manzon Allah ya ce to kar ma kai tambaya game da halakan Larabawa, Larabawa halakan su ta zo. Wato kenan kamar Allah subhanahu wata'ala ya sanya tsaro malarabawa akan ɗakin Ka'aba. Da zaran an tozarta Ka'aba to halakar Larabawa ya zo. Haka Annabi ya faɗa. Manzon Allah ya ce babu masu keta hurumin Ka'aba sai musulmai, kuma da zaran an keta hurumin Ka'aba to kar ma ka tambayi halakar Larabawa, zaka ga yanda halakar su take tabbata. To sai Annabi ya ce daga wannan lokaci ana nan tafe, thumma taji'ul Habasha, to sai mutanen Habasha kuma su zo, fa yukharribunahu, sai su rusa ɗakin Ka'aba. Manzon Allah ya ce kharaban, rusa wanda za su yi, la ya'muru ba'dahu abadan. Manzon Allah ya ce daga bayan wannan rusawar Ka'aba ba za ta sake rayuwa ba har abada. Wato idan mutanen Habasha suka rusa Ka'aba to ba a sake gina ɗakin Ka'aba har tashin kiyama. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce humul ladina yastakhrijuna kanzahu, Su mutanen Habasha ɗin nan su ne waɗanda za su fitar da taskan ɗakin Ka'aba. Duk wata dukiya da aka tara na Ka'aba su za su kwashe, wato su za su ɗebi shi a matsayin ganima. Wannan riwaya tana Silsilatu Sahiha, hadisin 579. Wannan ita ce riwaya ta biyu, kuma hadisin Abu Huraira. Kaga riwaya ta farko tana Sahihul Bukhari, tana Sahihu Muslim, tana Sahihu Sunan Abi Dawud. Riwaya ta biyu na hadisin ita ma ta inganta. Sai hadisi na uku shine hadisin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar shi ma ya rawaito hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yukhribul ka'bata dhuswaiqatayn min al-habasha, wanda zai rusa Ka'aba wani mutum ne mai ƙananan kwabri, mai siraran kwabri daga kuma ƙasar Habasha. Hadisi na uku shine hadisin Abdullah bin Amrin, hadisin Abu Huraira, Abdullah bin Umar. Mutum na uku shine Abdullah bin Amrin, ya ce sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa yukharribul ka'bata dhuswaiqatayn min al-habasha, wanda zai rusa Ka'aba wani mutum ne mai siraran kwabri daga Habasha, wa yaslubuha hiliyataha, wannan kafirin shi zai kwabe duk wani ado da aka yi ma Ka'aba ya tattara ganima ce ga kafirai, wa yujarriduha min kiswatiha, shi zai tuɓe rigan da ake ba Ka'aba. Sai manzon Allah ya ce wala ka'anni anzuru ilaihi, ai kamar ma gashi yanzu ina ganin shi, inji manzon Allah. Annabi ya ce gashi kamar ina ganin shi, usaile ufaide. Manzon Allah ya ce gashi nan yana da sanko. Bayan annabi ya ce yana da siraran kwabri, yadribu alaiha bi mishatihi, gashi nan yana saran Ka'aba da diga, wa mi'walihi, da cebur ana kwashewa. Annabi ke gaya wa sahabbai gani ina ganin shi, saboda Allah kan nuna wa manzon Allah. Annabi yana gaya masa sahabbai, har ma annabi yana siffanta wannan mutumi. Wannan ta hadisin Abdullah bin Amr. Mutum na huɗu Abdullah bin Abbas, shi ma ya rawaito hadisin manzon Allah, ka anni bihi, manzon Allah ya ce gashi kamar ina ganin sa, aswa da bakin fata ne, afhaja, manzon Allah ya ce yana gwame ne, wato kafafunsa abin nan sun gwame ne. Kaga baya ga cewar kafafun nasa sirara ne, manzon Allah ce sannan kuma gwame ne, da shi ake nufi da afhaju. Alfahaju taba'udun ma baina saqaini yaqla'uha, manzon Allah ya ce gashi ina ganin shi yana tumbuke hajaran hajaran, yana tumbuke dutse ɗaya bayan ɗaya. Akwai riwayar ma da ya ce manzon Allah ya ce ya ma zauna akan ɗakin Ka'aba saboda babu musulmin da ya isa ya hana shi, ya samu ikon Allah. To wannan ya zo ta hadisin Abdullah bin Amr, Abdullah bin Abbas. To hadisin Abdullah bin Abbas da hadisin Abu Huraira, waɗannan hadisai duka suna Sahihul Bukhari. Hadisin Abdullah bin Abbas ya zo da hadisin Abu Huraira a babi guda, shine babu hadmil Ka'aba. In ka dubi Sahihul Bukhari hadisi da 1518. Sannan mutum na biyar, har yanzu Abdullah bin Amrin ya ruwaito hadisin manzon Allah da annabi yake cewa utrukul habashata ma tarakukum, ku ƙyale mutanen Habasha in sun ƙyale ku. Kaga annabi yayi gargaɗi, kada ku yadda ku takali mutanen Habasha, muddin sun ƙyale ku to ku bar su, kar ku tsokane su. Me yasa? Saboda annabi ya ga ikon da Allah ya ba su. Allah ya ba su wani iko wanda za su iya rusa Ka'aba kuma babu ɗan adam da zai iya hana su. Saboda haka manzon Allah ya ce ku ƙyale mutanen Habasha in sun bar ku, fa innahu la yastakhriju kanzal Ka'aba illa dhuswaykatayn min al-Habasha. Manzon Allah ya ce dan kuwa babu wanda zai cire taskar Ka'aba, dukiyar da aka tara ma Ka'aba, babu mai kwashewa sai wannan mutumin daga Habasha. Kuma isnadin yana da kyau, ko da dai akwai malaman hadisi da suke raunana shi. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4309, da kuma Sahihu Jami'i Sagir, hadisi na 90. Sannan akwai hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Istaksiru min at-tawaf bi hadha al-bayt, ya ce ku yawaita tafiya umra, inji Sayyidina Ali, ku yawaita zuwa dawafin Ka'aba qabla an yuhala bainakum wa bainahu, kafin a shiga tsakaninku da shi. Dan akwai lokacin da wallahi dawafin ba za ka samu damar yinsa ba, za a hana ka.
Shine ya ce fa ka'anni bi rajulin min al-habashati, kamar ni ne yanzu ina ganin wani mutum daga Habasha, asla'a khamshi saqaini, gashi mutumin yana da sanko, mutumin yana da siraran kwabri, qa'idin alaiha, ya zauna akan ɗakin Ka'aba, wa hiya tuhdamu, ana rusa Ka'aba din. Wannan yana Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym, yana Mustadrakul Imam al-Hakim, haka nan a Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi da Kitabul Musannafat, duk sun kawo hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mutum na bakwai shine hadisin Huzaifa, wanda shi ma ya tabbatar da wannan, ya ce kharabu Makka min al-Habasha ala yadi habashiyyin. Manzon Allah ya ce rusa Makka, ba a ce ma rusa Ka'aba ba, ashe hatta garin Makka sai an rusa ta. Ya manzon Allah ya siffanta wannan mutum ya ce afhaja saqaini, Azraq al-ainaini, aftasal anfi, kabir al-batni. Manzon Allah ya siffanta mutumin yana da tumbi, yana da tabukakken hanci, sannan idanunsa jajaye, ma'ahu ashabuhu, yana tare da sahabbansa, yana tare da sojoji, yanqudunaha hajaran hajaran, suna warware Ka'aba dutse ɗaya bayan ɗaya. Kuma saboda tsaban makirci, idan sun gama rusa Ka'aba, duwatsun ma ɗibansu suke, hatta yarmu biha ilal bahari, sai sun zo teku. Ka duba nisan Makka da Jidda, amma sai sun zo teku su zuba duwatsun da aka gina Ka'aba, a nan za a zuba su. Wani ka dubi bayanin masana malamanmu na sunna, masana hadisi kamar al-Imam al-Halimi, duk sun yi sharhi game da waɗannan hadisi. Shi yana ganin abin zai faru ne zamanin Annabi Isa alaihi salam. Haka nan al-Imam al-Ghazali shi ma ya yi nashi korafi a kai, yana cewa fa yusbihu an-nasu wa qad rufi'at al-Ka'ba, da zaran an ɗauke Ka'aba laysa fiha atharun, ba a barin gurbin Ka'aban ma. To daga ɗauke Ka'aba thumma yurfa'u al-Qur'anu al-azim min al-masahifi. Idan aka ce ma an rusa Ka'aba babu ita, to sai Allah ya ɗauke Alƙur'ani duk inda takarda yake wanda aka rubuta Alƙur'ani a duniya, in ka nema za ka rasa. Allah zai ɗauki Alƙur'ani. Da farko za a ɗauke shi daga littafi. Al-Imam al-Ghazali ya ce thumma min al-qulubi, sannan kuma da ka tashi ka nemi haddan Alƙur'ani sai ka ga babu shi. Allah sai ya ɗauki Alƙur'anin daga takarda, ya ɗauki Alƙur'anin daga zuciyar ɗan adam. Thumma yarji'u an-nasu ila al-ash'ari, saboda haka sai mutane su koma ba da misali da waƙa kamar yadda rayuwa take a zamanin jahiliya. Ana cikin wannan hali, thumma yakhruju ad-dajjalu, to sai Dajjal ya bayyana, wa yanzilu Isa alaihi salatu wassalam. A lokacin na Nabi Isa yake saukowa. Amma wannan bayanin na al-Imam al-Ghazali, al-Imam al-Qurtubi shi yana inkari, ya ce a'a, inna kharabahu yakunu ba'da raf'i al-Qur'ani min as-suduri. Da farko Allah zai ɗauki Alƙur'ani daga kirazan mutane wal masahif. Idan aka ɗauki Alƙur'ani daga kirazan mutane da kuma littafi, wa zalika ba'da mauti Isa, ba zai faru ba sai bayan mutuwar Annabi Isa alaihi salam. Wato farko Annabi Isa ne zai zo, idan Annabi Isa ya tafi kafin nan za a rusa Ka'aba, sannan a ɗauke Alƙur'ani, za a ɗauki Alƙur'ani kafin nan sai a rusa Ka'aba. Shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ce wa huwa sahihu, wannan ita ce fahimta mafi inganci. Zaka ga sharhi da aka yi ma wannan littafin Umdatul Qari a mujallal tar shafin 232, da Fathul Bari na Ibn Hajar a mujallal na 3 shafin 369, da littafai daban-daban waɗanda suka yi sharhin hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.